Wato jama'a, zan yi bayani akan wa'annan manfos ɗin ko polisawa ne wa'yanda aka maida su bayi, aka maida su mayunwata, aka maida su gwamnatin Najeriya ba ta iya ɗaukan nauyinsu a komai, ba ta iya biyan su salary. Asali ma gwamnatin Najeriya tana amfani da su ne suna kashe ƙasarsu, kuma suna kare wanda ba ɗan ƙasarsu ba, suna kashe talakawan ƙasarsu. Saboda su asali wa'annan polisawan da wa'annan mafos ɗin, idan ka ga aikin su, to fa sai akan civilian wanda bai da kaki kuma ɗan ƙasa. In dai kai ɗan ƙasa ne, shi fa ma'aikacin Najeriya, in dai kai ɗan ƙasa ne, to kai banza ne a gurin shi, baka da wata kima. Amma in kai baƙo ne, to kai babban mutum ne a gare sa, kuma mugun mugun tsoron ka yake ji. Shi abin da wannan shine asalin abin da aka turawa ma'aikatanmu na Najeriya. Shi yasa ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu da muhimmanci a gurinsu. Shi yasa a lokacin da suke so suke kashe mu, a lokacin da suke so suke wulakantar da mu, a lokacin da suke so suke kama mu. Wannan abin da aka shirya musu kenan fa. Yanzu wannan ba abin kunya bane? An cana ba fa je ya kira almajirai ya raba musu kuɗi ba, a'a, ba kuma wai ya je ya kira waɗanda miskinai waɗanda suke bara ya raba musu kuɗi ba, a'a, manfol ne waɗanda suke kare ƙasa, zuciyar ƙasa. Su ɗin zuciya ce ta ƙasa, amma ya zo ya jera su yana bin su da 5,000 5,000, kuma har dariya suke suna sara musu, kuma ajiye musu kyamara. Wallahi azim, ba za ka tabbatar da cewa ɗan ƙasa yana da daraja ba, ɗan ƙasa yana da kima ba. Sojoji suna aiki akan ɗan ƙasa, polisawa suna aiki akan ɗan ƙasa, ɗan ƙasa shi aka turo su kare. Wallahi sai ka bar Najeriya. Kai abu misali ma, don girman Allah, ka tsallaka ka tafi Chad ko ka tafi Cameroon, ka je ka gani a matsayinka na bako, a matsayinka na bako, a ce wani abin ya haɗo ka da ɗan ƙasa, kaga yadda ma'aikacin ƙasa zai fifita ɗan ƙasarsa akan kuma bako. Duk yadda kake tunanin ka shigo wannan ƙasar da izza ko da takardu ko da kuɗi ko da waye, to wallahi idan ka zo kace za ka yi masa rashin mutunci, ba ma wai ka yi wa soja ko polis rashin mutunci ba, a ɗan ƙasar ka ce za ka ci masa mutunci, ka ga yadda wannan ma'aikacin zai maida ka kai ba komai bane, duk kimar ka, duk mutuncinka a ƙasar ka kuwa. Amma banda Najeriya. Mu Najeriya asali abin da aka nuna wa'annan 'yan daudin sojojin namu da wa'annan munafukan mobile namu da wa'annan ma'aikatan namu masu ikon na, a'a, mu kaskantattu ne, ba mu da kima, ba mu da daraja. Baki kuma su ne waɗanda ake so a kare. Yanzu dai gashi nan abun kunya ya same ku, abin da ba za ka gani a wasu ƙasashe ba. Yanzu kai ka isa ka je wata ƙasa a cikin ƙasashen nan, ko na Afirka ko na Larabawan nan, ka ce za ka yi wa ma'aikacin su bidiyo? Ka isa? Na rantse da girman Allah, duk kimar ka, duk mutuncin ka, sai ka bar wannan ƙasar a ranar nan. Ha kawai ka mai bidiyo har ka mai kyauta ya karɓa? Ai babu ƙasƙancin da ya wuce in maka bidiyo, in maka kyauta ka karɓa har kana godiya. Babu ƙasƙancin da ya wuce wannan in dai kai ma'aikaci ne. Amma abun 'yan Najeriya ba wani abun bane, ai daman ku muke karewa. Su wa'annan da aka ce mu kare din banza ne, za mu iya kashe ku. Kai, shi ba ma'aikacin Najeriya zai iya kashe ka a matsayinka na ɗan Najeriya akan bako, wallahi zai iya kashe ka, zai iya kashe ka. To su dama haka suke. Shi yasa duk lokacin da za ku ga ana rigima, ana faɗa akan ma'aikata da waɗanda suka zo baki, za ka zo ka samu an fi fifita wannan bakin akan wa'annan 'yan ƙasar. Yanzu dai gashi abun kunya an riga an nuna duniya, an zo an sa polisawan ku ga kaki, ga bindiga, ga komai, sun zo ana ba su 5,000 5,000. Yanzu da wasu ne suka fito ana ɗan zanga-zanga ko aka fito wani abu, yanzu da za a tura wannan sojojin, wannan polisawan da wannan masu manfons ɗin, a ce su buɗe musu wuta, a lokacin zaka ga wani suna wani kwanto, suna wani ɗaukan bindiga, suna harba kowa da kowa. A'a, saboda ku banzaye ne, ku banzaye ne. Ga wayanda aka ce a kare, ga wanda aka ce a kare. Yanzu fa irin wannan cin mutuncin da wannan ɗan China ya yi wa wa'annan polisawan Najeriya fa, irin shi fa aka so aka yi a Nijar fa. Wannan wajen tonon man da kuka ji an ce gwamnatin Nijar ta kori gwamnatin China. China fa, wanda duk duniya kowa riga ya san da cewa Nijar da China uwa babu aminan juna ne. Amma saboda bi saboda irin wannan kaskancin da wa'annan 'yan China suke yi wa 'yan Nijar a wajen tonon man su, suke so su nuna mun su ba komai bane, bayi ne. Irin wannan abin da suke yi a Najeriya, irin shi fa suka zo su yi a Nijar fa. Amma gwamnatin Nijar da yake tana son 'yan ƙasarta, ta fi daraja ɗan ƙasa akan bako, haka ta kore su. Sai da aka zo aka yi sulhu, suka tabbatar da cewa mu ƙasar mu muke karewa, 'yan ƙasar mu muke karewa, ba mu yadda wani ya zo ya wulaƙanta ɗan ƙasar mu fa. Ma'aikatan ne fa, ma'aikatan ne, ma'aikatan China ne fa suke so su wulakantar da ma'aikatan Nijar masu aiki a wajen petrol ɗinsu fa. Amma gwamnatin Nijar ta nuna gwara ta yi baran-baran da China. China fa, gwara ta yi baran-baran da su akan kimar 'yan ƙasarsu. Amma yau ga ɗan Najeriya wai mai kaki, mai bindiga, wanda yake zuciyar ƙasa, ke kare ƙasa, wai shi ake ba 5,000 5,000.
Yanzu dan girman Allah, wannan ɗan China da ya ba su 5,000 5,000, gobe ba su 5,000 5,000, jibi idan ya zo da kwantina 10, za su tsare shi su duba ta? Za su tsare shi su duba ta? Za su tsare shi? Wallahi yanda ya zo da kwantina 10, in ta makamai ce, wucewa zai da ita. Allah tsine muku gwamnatocin Najeriya da mobile ɗin Najeriya da sojojin Najeriya, ba ku da amfani akan 'yan Najeriya. Gwara ma ku ajiye bindigogin ku, ya muku sauƙi, ku ajiye Najeriya saka kaka uban kowa ya abin da ya ga dama, tunda daman kowa abin da ya ga dama yake yi, uban kowa ya abin da ya ga dama kawai. Abun kunya ya ƙare a tattare da ku. Kuma yanzu haka wa'annan fa, wai saboda ƙasar ma ba a yarda da ita ba, ta ɗauro ma cewa aka yi su yi gadin wa'annan ɗan Cana. Ba su yi gadin ɗan ƙasarsu ba, ba su yi gadin garinsu ba, ba su yi gadin tashin hankalin da yake garinsu ba. An zo da bako, an ba shi sojoji sama da kusan guda 10 ko guda 20. Su kansu ma sun tabbatar da cewa ƙasar tasu babu tsaro, sai su tsare wasu su wulaƙantar da ɗan ƙasar ku. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu, amma da sannu gyara zai zo. Ku ci gaba da yi. Na rantsa da girman Allah, Allah ba zai zuba muku ido wulaƙantar da al'ummar ƙasar ku, wulaƙantar da ƙasar ku, a yi amfani da ku ku zalunci ƙasar ku, ku zalunci al'ummar ƙasar ku ba, ku mai da al'ummar ƙasar ku ba komai ba ne. Mu mun zauna da ɗan ƙasar a ƙasar da na rantsa da girman Allah, in kai bako ne ka da ɗan ƙasar, zai iya cutar ka a matsayin ma'aikaci. Kuma idan ma'aikacin ya zo same shi, ba zai zo ce dan mi kai haka ba. Ya kwammaci gwara ya ɗaure wa ɗan uwansa. Ka je Sudan mana, ka je Sudan, wayanda suka zauna a Sudan su baka labarin Sudanai da kuma 'yan ƙasa da kuma ma'aikatan Sudanai. Ko faɗa kai da Sudani, in dai ka je police station, duk gaskiyarka, na rantse da girman Allah, wannan ma'aikacin ba zai ɗaure wannan Sudanin gindi ba, sai dai ya ɗaure wa nasa gindi. Saboda me? Saboda ya nuna maka cewa fa shi ɗan ƙasarsa yake karewa, kuma yana kare ɗan mutuncin ƙasarsa. Kuma wallahi ban ga laifinsu ba, amma ga kunan baƙi ne za su zo ku dinga gadin su suna ba ku 5,000 5,000. Allah ya isa wallahi. Ko kuma ka zo nan Saudiya ko kuma wasu ƙasashen Larabawa, ka zo ka ce zaka ba ma'aikacin Saudiya kuɗi har kai masa bidiyo, ka gani. Na rantse da girman Allah, sai ka fita ka bar garin nan. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu, amma gwara Allah ya ta tona muku asiri a gane yadda kuka.